Fili yake dara dara a fili, daga lema sai rogo. Wallahi malam, shine daga lema sai rogo. Ka ce kuma Allah bai ji malam? Ka ce Allah bai gani? Ka ce Allah bai da iko? Haba malam, zo mu gwada maka. Zo Bauchi ka ga ikon Allah.
A duk lokacin da kaga mutum ya buƙaci rogo ko garinta, to ta ɓaci masa ne, ya rasa yanda zai yi, ba shi da wani mafita wajen kawar da yunwa da damuwa da ruɗu sai dai ta wannan hanya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya wadata mu, ya azurta mu, ya rufa mana asiri, mu samu abinci mai kyau, mai lafiya, mai nagarta, mu ci domin gina jikinmu, mu samu dama da ikon gabatar da ibada cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Yan uwa masu kallo da sauraro, Dr. Jamilu Aliyu Waziri cikin karatunsa ya yi wani tsokaci mai muhimmanci tare da jan hankali da wato ainihin kawo hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunce sa. Wannan alama ce ta mummunan ƙarshe, a ce kana cin kaza sai kuma a ƙarshe a ganka da rogo, misali kenan, ko kana cikin wata rumfa ta inuwa wacce kake yawo a cikinta, kake jin daɗi, take tsare ka daga zafin rana da wani abun ƙi, sai kuma aka ganka a tsakiya kana girba na wato rogo, ko kuma ka mai da shi shine abincin ka da a maimakon kana samun abu mai daɗi ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan alama ce da take nuna abubuwa sun lalace, abubuwa sun taɓarɓare, abubuwa ba su yi kyau ba. Yan uwa masu kallo da sauraro, wannan tsokaci da dakta ya yi mun ɗauko shi kuma za mu sanya cikakken sa a cikin wannan bidiyo. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz. Su ko waɗanda suka ɗaura ko suka ci gaba da da'awa, ɗalibansa da ma sauran maluman sunna, Allah ya ƙarfafe su akan daidai, ya wato ainihin yafe musu dukkan kurakuransu, ya datar da su, ya wato ainihin ɗaura musulunci kan kafirci, ya ɗaura sunna kan bidi'a. Ga cikakken bidiyon nan insha Allahu ta'ala.
Wallahi Allah na gani. Wallahi Allah baya yafe addu'an da aka yi in an zalunci mutum. A fili yake dara dara a fili, daga lema sai rogo. Wallahi malam, shine daga lema sai rogo. Ka ce kuma Allah bai ji malam? Ka ce Allah bai gani? Ka ce Allah bai da iko? Haba malam, zo mu gwada maka. Zo Bauchi ka ga ikon Allah. Taho ka gani dara dara. Yawa, shine daga lema sai ina? Sai rogo, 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 malam, rogo, rogo. Yanzu ni jama'ar Bauchi ina ga sai ka tara mutane sama da mutum 100, sai a shekara 3 mutum bai ci teba ba. Rogo, alaji. Eh? Ai shi Hausa Fulani, in ka ga Bahaushe ma da rogo, to rana ta ɓaci. Yawa, idan ka ga Bahaushe da gari, in ka gan shi da gari, to fa rana ta ɓaci. Rana fa ta fa ɓaci fa, ta fa ɓaci fa, ta fa ɓaci fa. Shi yasa muka ce wattaqu da'awatal mazlum, ka kiyayi addu'an wanda aka zalunta. Wallahi, saboda tsakanin shi da Allah babu shamaki. Saboda haka mu mun san wallahi Allah na ji, mun san Allah na gani, mun san Allah baya bacci. Inna Allah ta'ala la yanamu wala yanbaghi lahu ay yanama. Allah baya bacci, bacci bai dace da Allah ba. Yawa, saboda haka a gyara tun kafin rana ya faɗi wa mutum. Yawa, a gyara kawai, mutum ya gyara. Yawa, mutum ya gyara. Yawa, idan ba haka ba, addu'an bayin Allah suna nan. Yawa, suna nan. Yawa, ba mu sani ba kuma daga rogo ko hala sai ina, sai Allah. Allah ya kyauta. Allah ya keɓo bayi. Allah ya keɓo bayi. Gwamnatin ƙasar nan ita kanta tana da problem malam. Yanzu ka duba ka ga duk gaba ɗaya sun laja'a, sun tattara, sun koma kan batun mene? Siyasa. Su kuma talakawan Najeriya, Allah sarki talakan Najeriya malam. Ka duba ka ga yanzu daga shekaran jiya wancan zuwa yau, nawa muke sayan litan mai?
Ko ka san hankalin mutane ma an ɗaga shi akan wannan? Ka sa akwai gidan mai da suke sai da lita ɗaya yanzu 1,400? Lita ɗaya, gwamnatin Muslim Muslim ticket, lita ɗaya naira 1,400, lita ɗaya naira 1,400, fi sabilillahi. Kuma dan mutum bayi da kunya ya dawo ya ce mana wai so ma yake ya koma. Haba mala, ka koma ina? Ka koma ina? Lita ɗaya malam 1,400, ba tsaro, ba kiyaye lafiya. Ɗan Najeriya ya tsallaka ma wani gari neman kuɗi, yanzu South Africa kusan farautar 'yan Najeriya ake yi. Tarin harajin tsiya. Bayan haka kuma da dukiyar ma kusan ina suna magana kan ko gobe ne ko jibi ne da ba za su fito zanga zanga na mene, na wariyar launin fata. Kusan farautar 'yan Najeriya ake yi. A gida babu tsaro, a waje ka fita neman kuɗi kuma ba kwanciyar hankali, ana koranka, ana koran ku kamar mene, kamar dabbobi daga wata ƙasa. Ina gata yake? Ga su a Algeria cikin wulakanci, ga su a Libya, ga su a Tunisia. Duk wannan ba zai zama izina wa shugabannin Najeriya ba, sai canjin jam'iyyu kawai. Su ya kamata mu canja. Duk jam'iyyar da ka canja sai mun canja ka. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Amma ba daga ADC ka koma APM, daga APM ka koma, kai din ne dai, kai ne matsalar mu. Ina ruwanmu da wani magana jam'iyya? Canja ka za mu yi, shine kawai gaskiyar magana. Dole ne matasan Najeriya, dole ne 'yan Najeriya su shafa wa kansu ruwan sanyi. Ana maganan wane ya je ya gama corruption ta shekara 4, ya dawo ya zo ya shiga wata jam'iyya, inuwanta ya buya. Shi din ne dai. A'a, jam'iyyar banza, wata jam'iyya shi muke magana. Shi ne ya ƙi ya riƙe wuta a majalisar nan a sauke kuɗi na man fetur, shi ya ƙi a sauke mana kuɗin taliya, shi ya ƙi a sassauta mana taki, shi ya ƙi a kawo mana tsaro. Kuma yanzu ka zo ka koma ta jam'iyya ta banza, ka zo kana magana wai a zaɓe ka. Mu zaɓi wa? Kai ko da wasa. Saboda haka dole ne 'yan Najeriya idanunsu ya zama warai warai suke kallon kowa. Ku gama tambalinku daga ADC, APM, ACM, ATM, ko ina za ka je, ka je ka dawo, talakawa muna nan muna jiran ka. Halinka shi zai fishe ka insha Allah. Amma ba ni ƙaryan jam'iyya da wani zai zo ya mana. Yawa, ita ce gaskiyar magana kawai. Sai wani tambali suke suna ta tsalle, daga can mutum ya koma nan, daga nan ya koma nan, duk sun rikita hankalin kwakwalen jama'a. Ga bakin talauci, an kima a barku talaucin ma ya bari ma ku yi tunani. Saboda haka dole ne 'yan Najeriya dole su shafa kansu ruwan sanyi. Kuna ta hayaniya akan wane ya koma ADC, wane PAPM, wane kaza, ha ya koma jam'iyya. Kuna ta hayaniya akan jam'iyya. Wane ne wanda aka ci wancan gwamnatin da shi aka nika ku? Shi ne ne yana sanata hala ko na reps a lokacin, ko wani jigo ne daga cikin jigogi. Kuma yanzu ya zo ya canja jam'iyyar fa kaɗai ya canja, zuciyarsa bata canja ba, halinsa bai canja ba, handamansa bai canja ba, tafiyarsa bai canja ba, rashin tausayinsa bai canja ba, cin amanarsa bai canja ba, akawun ɗinsa bai canja ba, sunansa bai canja ba, ba abin da ya canja cikin halinsa, jam'iyya kaɗai ta canja. Saboda haka to muna nan muna kallon ka. Shine saboda haka ka je ka gama tambulinka, ka gama yawon ka, ka dawo, da ka zo ka tarar da mu, inna hahuna ka'iduna, muna nan muna jiran ka. Wannan shine gaskiyar magana kenan. Abu na gaba ya zamo izina wa 'yan baya, malamai masu son tsayawa takara a gwamnati ko takarar gwamna ko kansila ko wane ne. Wannan yana gwada maka qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ridan nas gayatan ne la tudrak. Neman yardan mutane abu ne wanda har abada ba za ka same shi ba. Amma ridan lahi gayatan ne la tutrak. Shi neman yardan Allah matsaya ce wacce duk wuta duk zafi kar ka taɓa bari ka ci gaba. Kuna gani jarraba wanda wani malami ya samu daga cikin malamai 'yan takara, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya gamsar da kowace ɓangare, ya gwada bayi da matsala da ita. Ɗariƙa ce, ya gwada bayi da matsala da ɗariƙa, ƙadiriyanta, naƙashibandiyanta, arusiyanta, inyasiyanta, ya da kuyanta, wane ne ko ma wane ne ma. Ya yi ƙoƙari ya yi balancing, ya yi balancing. Shi'a ko da bai shiga cikinsu ba, amma dai mene, ya kame bakinsa a kansu, ya ɗinki dan neman mene, ƙuri'arsu, saboda makomar siyasansa, political ambition ɗinsa na gaba.
'Yan siyasan an yi ƙoƙari an shiga jikinsu, har a hira ma an gwada cewa mene, shi fa takarda ko ɗaya ma bai da shi na mene, na addini, zallan karatunsa na boko ne. A iya bakin ƙoƙarinsa wajen a gamsar da al'umma a fahimci matafiyar da sauransu. To amma shin wannan abin ya samar da mafita, ya samar da natija? Yau abin da aka yi masa wannan cin zarafi, dan ni cin zarafi nake ɗaukansa, wannan cin zarafi ne da cin amana, cin zarafi ne da cin.